Wuyan yaron ya karye, sannan kansa ya jimu, kunnensa da hancinsa na zubar da jini sosai. Har sunana Usman Ibrahim.
Daga ina?
Da garin Gusau, Birnin Ruwa, Filin Yari.
A ga ka ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Eh, gaskiya ne, na zo a wannan guri domin a kwatar mana haƙƙinmu kamar yadda aka saba kwatar wa kowa haƙƙinsa.
Akan me?
Akan wasu 'yan alali da suke yawo suna bubbuge mutane da abubuwan hawa, wanda a yanzu ta kai ga sun buge mana yaro, har ta kai a yanzu baya raye, ya bar duniya sanadiyar bugun da suka masa da mashin.
A yaushe abun ya faru?
A ranar Juma'a, 6 ga wannan watan 9 da muke ciki.
A ina ne abun ya faru?
A nan kan titin Filin Yari da ke Birnin Ruwa Gusau.
To, ko da al'amarin ya faru, yaron nan Allah mai cikawa ko ko?
Eh, lokacin da abun ya faru bai wuci minti 30 ba zuwa awa 1 Allah ya mai cikawa.
To, yanzu haka ina yaran suke?
Eh, to a lokacin da abun ya faru an buge shi, mutane na wasu na ƙoƙarin shawo rayuwarsa da sauransu, wasu kuma na ƙoƙarin ɗaukar abun hawan da ake yi abun da shi domin su ajiye don ajiye wurin hukuma. Sai suka kira wasu mutane daban suka zo suka tada hargitsi akan lalle lalle sai an ba su wannan mashin din. Suka zo, abu da ya zama rigima. Lokacin yayin yaron da aka buge ma ya taho, wanda suka kama shi ma da kokowa, har wani ce mai kayan jikinsa, kuma suka ce sai sun mai illa ko da wani lokaci.
Shiwa?
Yayan yaron da abun ya faru. Kuma a lokacin ko da abun ya faru, kowa na gani wayan yaron ya karye, sannan kansa ya jimu, kunnensa da hancinsa na zubar da jini sosai, har ƙashin bayansa ma ya jimu a lokacin, wanda kowa ya san babban illa ce. To mun je wurin ga lokacin ma da muka tashi, mun je mun samu wata hukuma can daban, mun shigar da ƙara a kai, aka je asibiti, lokacin aka tabbatar mana da baya raye, ya rasu gaskiya. To a yanzu kuma muna ganin kamar hukumar tana ɗan son ta wannan namu, kuma muna tsoro saboda a halin da ake ciki yanzu ƙwatarwa mutane haƙƙinsu ya yi ƙaranci. In ba kai ba ka da komi, kai ba kowa ba ne, babu wani wanda ke tsaya ma domin a ƙwatar ma 'yancinsa. Wannan magana da ake ta rayuwa ce, shi yasa muka zo a wannan guri domin na aka saba ɗibar wa kowa haƙƙinsa, a ɗibar ma wannan bawan Allah haƙƙinsa da aka kashe da ahalinsa da iyalinsa, a ɗibar masa haƙƙinsa domin an cutata masa gaskiya, kuma suna nuna kamar ba su yi komai ba. Sannan hukumar da muka je suna muna ganin kamar alamu ba za a tsaya a muna abin da ya dace domin wannan rayuwa ce, yau in ya faru ga wannan, gobe ba mu san gawa zai faru ba. Shi yasa muka yi tattaki muka zuwa wannan guri domin a ƙwatar muna haƙƙinmu kuma a dakatar da wannan matsala don kiyaye gaba.
Magana kisa ba ƙaramin magana ba ce, magana ce wadda babba. Duk da yanzu abubuwan an mai da kisan mutum kamar kisan tarmani a Najeriya ma gabaki ɗaya, wanda yake sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mun tsinci kanmu cikin wani yanayi mai wahala, mai wahalar gaske. So magana kuma cewa ana wasa da kes ɗin kisa yana hannun hukuma ne, ina ganin labari ne. Babu yanda za a yi kes je hannun wata hukuma, magana da aka magana kisa a yi wasa da shi. Amma duk da haka, insha Allah za mu shigo cikin matsalar kai tsaye. Idan kes na gaban wata hukuma ko ma gaban mu yake, mu ba aikin mu ne kes ɗin kisa, sai dai mu ba da shi inda aka yi nai, kana mu bi mu tabbatar da ganin cewa an tabbatar da adalci. Insha Allah daga yanzu za mu yi tattaki mu je inda kes nan yake da inda aka yi ne, mu bincika mu ga ina ake. So wannan kes da aka magana kisa ko yunkurin kisa ba kes ne inda wata karama wani ɗan ƙaramin wuri ya kamata a zauna a tattauna shi ba. Tun daga ofishin outpost, ofishin DPO, ofishin area commander, ba wanda yake da hurumin sauran wannan kes sai ofishin kwamishinan shari'a na jihar Zamfara. So in Allah da don yana ɗaya daga cikin maye-mayen laihuka da sun ka saba tsarin dokoki na ƙasa, kuma wannan ofis, ma'ana state CID kenan, su ne suke da dama da ikon bincike wannan maye-mayen laihuka a gabansu. So insha Allah za mu yi mu ga duk inda kes ɗin yake, mu yi pushing ɗin shi zuwa inda daidai. Kana daga wurin kuma mu tabbatar da cewa an tattara shi an kai shi gaban kotu don shari'a ta yi abin da daidai na tabbatar ma mai laifi da laifi ko kuma kore laifin ga wanda aka tuma ya yi laifi. So insha Allahu wannan ofis ba zai kasa a gwiwa ba, kuma aikin mu ne, mun saba, mun shirya, ba mu shakka wannan. Kuma Allah shi da kanshi da ya halicce mu ya ce mun la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rayuwa abinda ba za ta iya ba. Allah don ya san za mu iya, shi yasa ya dawo daidai wannan bagire ya aje mu, ba mu jin gajiya dare ko rana ko safiya.
A shirye muke, da abu ya zo gaban mu take za mu tashi mu bi shi. Wannan matsala daga yanzu insha Allah za mu tashi mu bi ta, mu tabbatar da ganin cewa an yi adalci ko wani ɓangare. Inda aka magana kisa, maganar mashin, mashin din banza, mashin aka magana wanda an ka buge wanda ya laifi, an ce wayan ɓoye mashin, ana magana da su ta mashin ma suke yi. Saboda ka insha Allahu kayan da an kai laifi da su za mu tabbatar da gan cewa sun da suna hannun 'yan sanda, kana kuma 'yan sanda su ci gaba da bincike wannan matsala don tabbatar da adalci. Kuma alhamdulillahi wannan jihar ga yanzu ina tabbata muku babu jihar da an ka yi ma kwamishina a police. Kwamishinan 'yan sandan mu yanzu yana iyayi ne kuma bai wasa wallahi. Duk matsala irin wannan ita taso zai yi tsaye tabbatar da ganin an ɗauki matakin da ya dace, sai dai in bai sani ba. Kana duk inda an ce an samu shugaba mai kyau, wallahi yara dole su kiyaye kansu kuma su kare kansu, saboda sun san duk abin da sun kai jiya ba zai ba su ba. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu ina tuntuɓar mu Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma namba da an ka saba an bata mu da ita 08132494755. Muna godiya bisa ga gudunmuwar da jami'an tsaro suke ba mu a jihar Zamfara.